Wasu daga cikin manyan asibitoci a jihar Jigawa na samun majinyata mata da ƙananan yara wanda suke fama da cututtuka da suka haɗa da zazzaɓi, ciwon zuciya, kai har da masu ciwon ƙoda, wanda hakan ba ƙaramar barazana ba ce ga rayukansu matuƙar mahukunta ba su ɗauki matakin da ya dace a kai ba. Wakilinmu na jihar Jigawa, Bashir Lawan Gumel, yana da ci gaban wannan rahoto.
Tun da dai aka haife shi baya cin abinci, baya zama, komai dai baya yi, sai dai a masa. Tun da aka haife shi, shekararsa 7.
Ya kai kamar kimanin shekara nawa?
Shekararsa 7.
7. Kun je wani asibitin ne ko kuma a'a nan kuka fara zuwa?
Ana zuwa asibiti, duk gun da aka je mai magani dai ana zuwa.
Wato amma dai har yanzu Allah bai kawo sauƙin ba.
Ciwon zuciya ne yake damuna.
Kin daɗe kina fama da ciwon ne ko kuma yanzu kwanan nan ya same ki?
Kwanan ne ya same ni, zan kai wata 5 haka.
Wata 5. Wannan shine zuwan ki asibiti na farko?
Na huɗu.
Na huɗu.
Eh.
To masha Allah. Ya batun ana samun sauƙi da ake zuwa asibitin ko kuma dai har yanzu ana nan yadda ake?
Ana samun sauƙi sosai, domin da ba na iya yin komai da kaina, amma yanzu alhamdulillah ni nake goyon yaro na, yanzu ma da goyon yaro na na zo. Da ƙafata.
To Allah ƙara sauƙi.
Amin ya rabbi.
Me yake damun ka yanzu kan aka asibiti?
Ciwon ƙafa ne.
Ciwon ƙafa. Ka kai wata nawa kana wannan ciwon?
A'a, ban
Na'am?
Kwana 3, sati 3.
Satin ka 3? Ana samun sauƙi yanzu?
Ana samu.
Rauni ka ji ko kuma a'a wani ciwo ne ya fito maka?